Muna da kabilu a wannan masarauta kamar yadda kai bayani, kuma akwai addinan. To tsakanin kamar muka fara na wajen addinan nan kashi biyu, bai wuce a Islam da Christianity ba. To duka ana samun kyakkyawar fahimta, akwai kyakkyawar dangantaka ko alaƙa, akwai kuma zaman lafiya a tsakani. Don babu wani abu da yake tasowa wanda ya shafi a samu rikici ko na addini a tsakani. Domin duk inda aka ce matsala ta faru ko ana jin ƙishin ƙishin na wannan abu, to mai martaba ba shi da zama, dole sai ya san yadda aka yi ƙasar hakimin ne a nemo shi a zo a bi sawun wannan abu. Domin kusan kasancewa bai wuce wata 3 ba wannan ya faru. Take sarki yana ganawa da baƙi ma ya ba wa baƙin nan haƙuri, ya ɗebi duk hakiman da muke gaba gare shi ya kwashe mu zuwa wani ƙauye a masarautarsa ne a ƙaramar hukumar Warji, wadda a labarin da aka kawo sai aka ba mu shi yadda ba haka yake ba. Amma ganin haka cewar lalle zai iya haifar da matsala, mai martaba ya bar abin da yake ya ba wa baƙin nan haƙuri, taka kuma da hakiman nan maza aka shishirya motoci aka je ya tara al'ummar wajen nan, zo aka sulhunta abubuwa da kuma irin abubuwan da aka yi wadda ya ce shi aljihunsa take ya ce wa majami'arsu an rushe, ya ce ya bayar a zo a gina musu. To kaga duk irin wayannan abubuwan a tsakanin addinai biyun nan ba a iya samun wata matsala. Haka kuma kabilun nan da ake zaune a wannan masarauta duka ba za ka iya cewa wannan kabilar kaza ba ne, wannan kabilar kaza ba ne.
Idan ka ɗauki alaƙa kuma irin ta shafi al'umma, wato wajen ma gidan sarauta kenan, ɗan taɓo maka kaɗan. Wannan ma in ka taɓa sai in ce maka wani abu ne wanda ma ba za mu iya ce maka komai a kai ba. Saboda me? Saboda yanayi na zaman lafiya da fahimtar juna. An samu ci gaba, an samu ƙaruwa da fahimtar juna yadda ya kamata. Amma babban abin da ya kamata na gaya maka, wallahi babu irin rigima irin ta gidan sarauta yau a Ningi babu ita. Kamar yadda na gaya maka ga halin da muke ciki, ko dare ko rana za mu shiga kansa, za mu yi abin da muke so a wannan gida, ana kuma zaune lafiya.
Garin na Ningi wasu malamai ne na addinin Islama suka kafa shi tun farko-farkon ƙarni na 18, wajejen shekara ta 1826, ƙarƙashin jagorancin Malam Hamza, shugaban na Ningi da aka fi kiran shi da Malam. Malaman sun daɗe suna jagoranci a wannan yanki har zuwa ƙarni na 19, yayin da aka ƙirƙiro ko kuma aka sanya tsari irin na sarauta a yankin. A cewar wasu mashahuran mutane, Malam Hamza an dai ce ya tashi ne ya koma garin na Ningi da tarin malamai har guda 40 da iyalansu daga wani gari da ake kira Tsakuwar Kano, wadda a yanzu haka ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jihar Kano. A shekara ta 1826 sun kuma fara zama ne a gabashi na yankin Mara, wadda a yanzu haka ake kira gundumar Lame a ƙaramar hukumar Toro. Malaman dai sun nuna ƙin amincewa ne da kuma nuna rashin goyon baya dangane da wani haraji da ake kiran shi kuɗin ƙasa a masarautar jihar Kano yayin sarautar Sarkin Kano Usman, ɗa kenan ga Bello.
Cikin hukunci irin na Allah da rahama irin ta Allah, Allah ya kawo mana mai martaba ya Sarkin Ningi Alhaji Yunusa Muhammad Ɗanyaya ya zama Sarkin Ningi.
Tarihin mai martaba Sarkin Ningi a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Ningi Alhaji Dr. Yunusa Muhammadu Ɗanyaya ya yi makaranta a Middle School ta Bauchi daga 1946 zuwa 50. Da ya fito daga wannan makaranta ya je koyon aikin hygiene da fari. To Allah bai nufa ba sai aka mai da shi asibiti. A lokacin mu a nan muna ƙarancin malaman asibiti. Shi ne fara buɗe asibiti a Nasaru, ana ce da shi dispensary a wancan lokaci. To yana cikin wannan aiki aka zo aka zaɓe shi zama ɗan majalisa a Native Authority ta Ningi.
A hakika mai martaba Sarkin Ningi Alhaji Dr. Yunusa Muhammad Ɗanyaya kusan ni ɗa ne a wurinsa.
Ba ɗaki ɗaya muka fito da shi ba, amma kuma yadda ya riƙe ni har rayuwata zuwa yau, ni zan ba da cikakken wannan bayani. Tun kafin in bar makarantar Islamiyya a nan gidan Malam Sanda, yake ɗauka na daga nan wajen kakata ya kai ni wajen tsoho na Aboci. Har Allah ya kai ni aka kai ni makarantar firamare, har na shige na yi karatu na wani wuri, ya je ya same ni a ma'aikatar Marketing Board. Take wata ran na je na ga tsohona, na ce ga wani baffa na nan Ciroma ya koma Marketing Board, an bai sub area manager, yana Gombe. Lokacin na Gombe ni ma. Na kai shi na ce masa ya kamata ya je ya gan shi. Muka je muka same shi, ya je gan shi, ya ce ga ɗanka a hannunka. Ya ce a ba sai ka gaya ba, ɗana ne, na san ɗana ne da. To har wannan lokacin mun shekara kaman 5 da shi, Allah ya tsohon na rasuwa. Daga nan take na dawo Bauchi area office a Marketing Board. Shi kuma yana sub area manager a lokacin, dan ya taso daga Maiduguri. Muna tare da shi har wannan lokacin. Bayan shekara 1 ko 2 ne sai kuma Allah ya taimaka kuma sai ya dawo ya samu promotion, sai ya zama area manager. Muka dawo Bauchi, ya dawo Bauchi ya same ni. Muna tare da shi har zuwa lokacin da yake gwagwarmayar neman wannan sarauta. Cikin ikon Allah, wadda abinda watakila ya manta, muna zanne da shi wata rana na ce masa Allah ya taimake ka, wannan gwagwarmayar fa da ake yi ka ɗaga hankalinka da yawa ne, amma cikin ikon Allah ina ga kamar kai za ka yi sarkin nan. Ya yi mamakin ya na yi na faɗi wannan magana. Ya ce ya za ka ci wannan magana? Ce haka Allah ya nufa nake tsammani. Kuma wallahi a cikin kwana wannan satin muna zanne a ofis ran Juma'a, ya zo ofis na gaishe shi na fita, aka zo aka kira shi. Ana kiransa aka danka masa wannan appointment na cewa ya zama sarkin Ningi. Da bai wani ɗan sarauta wadda suka fito ko ɗaki ɗaya ko jini ɗaya, ban yi tsammanin da wanda ya fara halattan inda yake ya wuce ni ba. Dan a lokacin ni nake jin kamar ni ne aka yi wa sarauta. To tun daga wannan lokacin nake tare da mai martaba har Allah ya gama ya kawo ni gida, na dawo nan kuma Allah ya taimake na bar aiki, na zo na ce masa na bar aiki. Allah ya kawo lokacin da aka ce za a ƙara hakimai, kuma ya ce to zan nema maka, kai ma za ka zama hakimi. Saboda haka sai na ga wato a duniyar nan ba da uban da ya wuce ce. Kuma mu'amala sai da kuka gani da talakawa da sauran jama'ar gari, haka mu ma 'ya'yan sarauta ba ɗaki ɗaya muka fito da su ba, amma kuma yadda ya riƙe mu sai dai mutum ya ƙi Allah ya so zuciyarsa. Don shi mutum ne wanda yake zai yi wani faɗa da ba za ka fahimce shi ba in ba Allah ya taimake ka da basiran fahimtar ɗin ba. Za a yi faɗan ne akan ɗauki wani abu wa ya ce gaba, wannan kuma shashanci na wurin wanda bai da ilimi. Shi duk wanda zai maka faɗa ya saka a gaba ko ka ga yayi aƙiƙa, ba ya aƙiƙa ba ne, ya saka a wata hanya ne da zaka koyi wani ladabi na wani abin da kai da baka san shi ba. To akan wannan nake tabbatar muku mai martaba sarki a zamanin sa yau shekara wajen 36 kusan da bakwai, wallahi ba wani ɗan sarki da zai ce mai martaba ya kushe shi ko ya ƙi shi don wani mu'amala. Wannan hakiman da aka zo na aka naɗa da dagatai da wani duk wani ɗan sarautar da ya shafi wannan gida ya ɗauko ɗaya ko biyu daga ciki. Ina tabbatar maka ma ni da ya zo ya ce mun zai ɗauki wani ƙanina a ciki, na ce ai mu ma ɗakin mun samu, na gode akan namu. Ya ce ban isa ba. Na ce ba na tuba, Allah taimake ka, za a kawo. In ka ɗauko wani ƙanin mun fi ma muka bayar aka naɗa shi. Duk ɗakin mu nan gaba ɗaya da ƴan uwanmu da sauransu ba wanda gidan da bai samu ba. Saboda haka mu da shi gidan sarautun nan, Allah na tuba, ban yi tsammanin da wani wanda zai kushe abin da yake mana ba. Mu a yanzu in ya ɓata mana mu mun rasa uba ne. Don faɗan da yake mana daidai yake wanda shi ya haife mu. Akan wannan nake tabbatar muku da cewa mu gogaye tsakaninmu da shi sai hamdala. Sai da kuma Ubangiji Allah ƙara martaba shi, Allah kuma ya mashi ginin Firdausi. Na gode.
Don koma bayan gaya muku tukun. Native Authority tana cikin wadda aka fara kafawa a Najeriya, a Northern Nigeria gaba ɗaya. 1902 aka kafa. Ta riga Kano, ta riga Kano, ta riga Katsina, ta riga Sokoto. Ita ce ta biyar a local government da aka kafa a wancan lokacin Turawa. Sarkin Ningi na yanzu ya yi gwagwarmaya da yawa. Bayan ya yi aiki na asibiti, ya dawo shiga aiki a Native Authority a lokacin. To, ya riƙe ma'aikatu kamar guda biyu ko uku. Shi ne yake in charge na 'yan doka a lokacin ake 'yan doka da prison. Duk ya riƙe su a wannan lokaci. To, wani abu da ya zo ya auku kuma ya bar wannan aiki ya shiga aiki a Marketing Board. Kafin Marketing Board ko ya yi aiki a NTC a Zaria ya zauna. Daga nan ya koma Marketing Board.
Yana wannan aiki ne shekara da shekaru har Allah Ubangiji ya sa ya samu wannan matsayi mai martaba Sarkin Ningi a 1978 January.
Shi ya zo gaji mahaifinsa Muhammadu, ƙanin sarkin Ningi Adamu, kuma duk 'ya'yan ɗan yaya ne su biyun, da Ciroma Muhammadu da Adamu. Adamu shi ne gaba da Muhammadu. To ya zo ya gaji ubansa, shi yana hakinci. Daga hakinci ya bari ya tafi ya je Zaria ya kama aiki a NTC. Daga nan ya bar aiki a NTC ya kama aiki a Marketing Board. To daga Marketing Board, Allah da ikonsa da kyakkyawar zuciyarsa da rahamar Allah sai ya dawo da shi Bauchi. Yana Bauchi yana aiki a Marketing Board, sai Allah ya ba shi gadon gidanmu. Ya zama shi ne sarki mai martaba sarkin Ningi Yunusa. Yau yana da shekara wajen 35 ko da shida. Allah ya ba shi dama ya cika yi waɗannan shekaru yana mulki. Kuma Allah ya taimake mu, mun yi sa'a a lokacinsa ne aka samu ƙarin hakimai dagatai da masu unguwanni. Cikin rahamar Allah kawai ya nufe shi da yin zumunci na ƙwarai. Duk daga gidajen sarauta da suke Ningi ba inda bai ɗauko an ba da hakimi ko dagaci ba. Don a taru dai a haɗa kai a yi zumunci, a rufa wa kai asiri.
A duk lokacin da mai martaba zai fita, haka za ka samu mutane suna cincirindo, sai su iya tsare motarsa sai an yi addu'a kafin sarki ya wuce. Haka in lokacin sallah ne, ba inda sarki zai yi takun doki ɗaya, biyu, uku, huɗu ba ga an tsaya mutane sun sha gaban dawakin a zuwa yi addu'a a yi wannan. To alhamdulillahi, babu wata mummunar fahimta ko dangantaka tsakanin masarauta da al'ummar wannan masarauta, sai dai kyakkyawar alaƙa wadda take a tsakani.
To giwan nan ta ƙunshi abu biyu, shi ne abin common seal ɗinmu na Native Authority. Ba mu muka ƙirƙiro ta ba, haka muka same ta. Ta ƙunshi abu biyu ne. Na ɗaya, za ga alamar ƙarfi a ciki. Mutanen ne daga nan mutumin zai tafi ya ratsa kogin Benue ya tafi har Wukari. Daga nan ya tafi har Ilorin, har Kwantagora, ya je Zaria a rufe ƙofa. Bauchi bai barta ba, Kano ba sa fita in sun ji ɗuriyar mu. To ai kaga ana alamar ƙarfi. Dalili na biyu kuma, a lokacin da akwai daji kuma. To waɗannan su ne suka haɗa suka ba da ƙarfi aka ɗauki wannan coat of arms kenan kuke ko menene, ga shi nan ne na symbol na masarautar Ningi kenan. A nuna maka kai za a fita kakan baka mai naka ne. To, wato maganar jan hankali, wannan duk tarihi da ba haka yake. Duk abin da muka faɗan nan haka muka samu a tarihance. Don haka ba mu ɗauka cewar da wani abun wato jin kunya ko wani abun da na sani ko wani abun baƙin ciki ba. Kamar yadda na bayyana maka, tambayar da kai, sarautar Sokoto har yanzu musulmi ne. Sokoto ita muke bi, tana da muhimmanci ga dukkan masarautun Northern Najeriya, musamman Hausa Fulani. Sa'an Bauchi da Kano da su Katagum su Haɗeja da su Zazzau duk mun zama abu ne aminan juna. Har ma akwai wani kaman camfi kenan za a kira shi ko menene, kaman Zaria ya zama mutumin ɗan sarauta da ya ci gudu ya tafi Zaria, to ana tsammanin zai yi wani kataɓus a cikin rayuwarsa. Ni kai na ɗin nan daga nan sun taɓa kora ta na tafi Zaria. Yawa, ga su nan daga wannan. Yawa, na je kuma gashi na zo na zama sarkinsu. Yawa, to da wannan camfin da aka muna da kyakkyawar hulɗa da mu da waɗannan sarakuna da aka lissafta. Kuma bayan kyakkyawar hulɗa na gaya maka waɗansu su ma Auratayya ta shiga tsakaninmu. Da haka kaga kuwa kyakkyawar amana ce, daga aure ake yin zuriya. Kuma yanzu wuri ya daɗa ƙasaita sabili da yawan Ningi da gwamnati ta gani ma, da muna da hakimai kamar huɗu ne, yanzu muna da wajen 26. Muna da 26, daga can muna da 109. To haka rayuwar da aka kuma kamar yadda na ce maka, in ka taɓa zuwa nan da shekaru baya da suka wuce, za ga alamar ci gaba ƙwarai da gaske. Mun gode, muna ci gaba da gaske. Sai dai gaskiya muna kira jihar Bauchi, gwamnatin jihar Bauchi, saboda yawan jama'ar mu da muhimmancin mu, ya kamata a ƙara kula da ci gaban wannan guri. Masha Allah, alhamdulillah.
Bismillah Malam Usman da Sarki. Gaishe ka Malam Usman, gaishe ka Marafan Ningi.
Amin. Gaishe ka. Amin. Amin. Ya ce ma da gaishe ka.